Abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salati kagun amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru. Shirin da muke kawo muku fatawoyi akan al'amura na zamantakewa aure, ko fassarar tafin hannu, ko fassarar mafarki, ko kuma masu fama da larurori, kai har ma da abin da ya shafi matsala ta addini. In an yi tambaya, Allah ya sa muna da sani a kanta, malam yakan ba da amsar wannan tambaya da aka yi. Zalika cibiyar DRK Trusted Herbal takan fitar da magunguna da suka shafi neman buɗi akan wani al'amari na rayuwa ko harkokin kasuwanci. Akwai kwalli da ake yi a wannan cibiya domin 'yan kasuwa da kuma masu sana'o'i ƙanana da kuma masu harkar shura, domin samun buɗi da ɗaukaka da taimakon Allah a cikin al'amura. Zalika ana yin zoben burji wanda an saba yin sa, yana da fa'ida matuƙar gaske. Baya ga shi akwai mai dutsutsuka kala-kala domin dutse ne masu albarka irin su fairuz da sauransu. Har ila yau a wannan cibiya akan yi wa mutum albishir ta hanyar bincike akan wani abu na musamman ko na daban akan wani al'amari na rayuwarsa da makamantansu. Ba zan cika ku da surutu ba, malam ya shigo domin fara amsa waɗannan tambayoyi da kuka turo mana. Malam, muna yin barka da shigowa.
Barka da zuwa.
To kamar ko da yaushe mukan soma ne da tambayoyi. A yau malam akwai wadda ta nemi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a ƙare mata haske, duk da ta saurara a baya, amma yau akan auren gidan bakwai. Shi take so a ɗan ƙare mata haske a taƙaice, irin alkhairan da yake ciki da irin bisharorin da ake samu.
To, alhamdulillahi, tunda ta ce a taƙaice, kuma in tana neman jawaban cikakku da yawa to sai ta bibiyi bidiyon baya. To a taƙaice dai shi wannan aure, auren ana samun kaddarori kamar yanayin filaye, gidaje, motoci da sauransu. In ɗan kasuwa ne, rumfuna da sauransu. Shi dai aure ne wanda yake idan ka yi shi ba a cika so ka dinga ajiye ruwan kuɗi a hannunka ba. An fi so ka dinga sayan abin da yake a matsayin kaddara, to zai dinga maka daraja. Shi wannan aure kenan. Shi fa'idansa kenan, kuma babban ƙalubalensa dai kawai wajen ra'ayi. Sai ka ga mace tana so dole sai ka bi ra'ayinta. Eh, ta dinga so dole sai ka bi ra'ayinta, ko kuma shi mijin ya dinga so dole a bi ra'ayinsa. Wannan abun shi yake kawo in ba an yi da gaske ba sai ka ga an rabu.
Alhamdulillah.
Eh, shi wajen ra'ayi, saboda wani namijin shi baya yarda mace ta juya shi.
Haka.
Wata kuma macen ba ta yarda namiji ya juya ta. To dole shi aure ne wanda yake sai dai ɗaya ya haƙuri da abin da yake so, ya bi ra'ayin wani.
Haka.
Shi kuma ƙalubalensa kenan.
Na'am.
Ɗaya ɗaya ne wanda ba wannan ƙalubalen. Amma aure ne mai albarka wanda yake albarkokinsa yana da yawa. Idan ku duba bayaninmu na auren gidan bakwai, za ku ga full bayanin auren.
Na'am.
Eh, ko kuma ku yi magana ta WhatsApp mu tura muku.
Na'am.
In sha Allah.
To alhamdulillahi, baya ga shi akwai ƙarin haske da malam zai yi a bidiyon mu na baya. An ji malam yana ambato manzila, wato lokuta na sa'a kenan. Shi ne masu kallo suke so malam ya ɗan ƙara musu fashin baƙi akan shi wannan lokuta na sa'a, wato manziloli. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Ita manzila Allah Subhanahu wa ta'ala ita ma ya faɗe ta a cikin Alqur'ani. Kuma manzila, kuma shi wannan ilimi gabaki ɗaya da ya ce li ta'lamu. Yauwa, ya yi ilimin hisabi ne saboda mu san ilimin rayuwa da lissafi da duk wani abu, duk abin da ka san babu lissafi a cikinsa to ba zai taɓa zuwa yanda ake so ba. Eh, duk abin da ka san babu lissafi to ba za a cimma nasara a kai ba. Saboda za a dinga yin sa ne kara zube kamar aikin dabbobi. Dabbobin ma akwai wacce take da lissafi. Eh, akwai su. Saboda haka shi a manzila, sanin manzila game da lamarin ɗaura aure ko sa ranar aure yana da matuƙar muhimmanci. Kuma a kowace wata tun daga January zuwa Disamba, kowace wata akwai ranakun da suke ɗaukan manzila mai kyau wanda idan an sai kaya zai yi daraja na gaske. Ko idan an ɗaura aure zai yi albarka da ƙarko na gaske. Ko kuma idan an ƙulla wani alƙawari za a cika. Akwai kuma irin kwanakan da manzilansa bai da kyau wanda idan an ƙulla alƙawari ba za a cika ba. Idan ka ba da rance ba za a dawo da shi ba. Idan an yi aure za a samu matsala. Da irin dai makamantansu. Akwai irin wannan manziloli ɗin suna nan suma a kowace wata. Duk abin da za ko me za ka yi don shahara don menene akwai. Kuma in Allah ya yadda duk masu so mu fidda musu da manzila lallai ƙofa a buɗe take. Ko da aurenka mai kyau ne, sai idan aure ne da digiri da jalabi da menene da maɗalubanci da
Digiri.
Sai digiri ɗin nan to duka a tara manzila. Shi yawanci za ka ga 'yan Indiya suna yawan batu a kansa. Sai ka ji an ce sa lokaci. Lokacin kaza ga wata to manziloli suke tara. Saboda mahimmancin manzila a wasu malaman ma suka ce ko da aure ne hisi ne, idan manzila mai kyau ne akan iya samun dace.
Dace.
Duk da dai cewa wannan a ko da a ce da manzila ba zan ba mutum goyon bayan ya auren nahisi ba. Eh, amma dai wannan a sabida bayanai suna bayani akan saboda yanayin ƙarfin manzila. Yauwa. Kuma manzilan nan kaman wato ranar Alhamis 23 ga watan Ramadana, duk tun da manzilolin baya sun wuce. 23 ga watan Ramadana masu sulhun aure, masu duk wani abu da suke so a samu daidaito ko ɗaukaka ko albarka ko wani abu. To wannan Alhamis ɗin da za ta zo na 23 ga watan Ramadana kar a tara wannan rana. Amma ba wai yana nufin duk 23 ga watan Ramadana haka take ba. A'a, ta bana ce. Ta baɗi za ta iya san canza salo ko ta zo irin wannan ko ta canza. Yauwa. Ranar 24 kuma ga watan Ramadana ita za ta zo Juma'a 23 Alhamis. Wacce za ta zo Juma'a 24 ko menene na aikin alkhairi ko aure ko sana'a ko zuwa neman alfarma ko aiki ko cimma wani buri to a kafa shi ran Juma'a ɗin 24 ga watan Ramadana a fara shi ko a kafa ko a je ko a sa. Haka ran 25 a tsallake ta sai a tafi ran 26 ranar Lahadi kenan. Sai 27 ranar Litinin sai 28 ranar Talata. Kaga ana cewa da yawa Talata ba a kafa abubuwa. To kaga ita kuma wannan Talatan sai ta zo a manzila mai kyau. Zuwa safiyar garin Laraba.
29.
Yauwa, zuwa 29 ga watan Laraba kenan. Ita ma kafin ƙarfe 8 na safe a iya ƙullawa. In ka so za ka yi tsallake Talatan, Laraba daga asubahi zuwa safe kafin 7 ta yi ka ƙulla.
Ranar Sallah kenan.
Yauwa, in ka so eh to masha Allah.
Eh.
To kaga ka iya ƙullawa in sha Allahu. To kaga wa'innan manziloli ne masu matuƙar muhimmanci musamman ga 'yan kasuwa. Manzilan da za ta zo wannan Litinin ɗin nan, wannan Litinin ta Ramadana 20 da nawa kenan? Juma'a, Lahadi 26 ko?
Lahadi 25.
27 ga watan Ramadanan nan. Masu son su ƙulla har saboda ita Litinin rana ce ta ƙulla kasuwa.
Haka.
To kuma sai ta zo a manzila mai kyau.
To fa muna ba da shawara duk abin da za a ƙulla na kasuwanci ake so ya haɓaka, ya shahara, ya bunƙasa. To wannan 27 ga watan Ramadana lallai ai kuma Akwai sa'a a cikin manzilan nan Litinin ɗin ma, akwai sa'a mafi kyau da za mu iya fidda maka idan ka bibiye mu.
A ƙoƙari a yi shi.
Haka ta ranar Juma'a ɗin ita ma akwai sa'a mafi kyau da za mu iya cire maka in kana so. In sha Allahu.
Kaga ba mamaki Allah ya datar da bayinsa a samu wannan rana ta Lailatul Qadr da ake ta fata.
Yauwa. So ai wannan ranaku ba abin da ba zai iya faruwa ba.
Gaskiya ne.
Eh, akwai sirri wanda Allah ya ɓoye a cikinsu.
Gaskiya ne.
In sha Allahu.
To malam, ita kanta sha'anin tafiya yana da kyau a bibiyan mata munzila kenan.
Sosai ma kuwa.
Na.
Eh, ai a wannan manzilolin ita manzila hatta masu fita ƙasashe neman kuɗin nan.
Na.
Idan aka buge maka wata manzila ka samu wata dacen manzila ka fita magana shikenan mutum ya sha kwana. Wato manzila ɗin nan da kuke gani ƙarfinta gaskiya lamarin dai sai abin da aka gani kawai.
Indai ido baya iya gani ne.
Kawai shine.
To masha Allah. To duk da dai lokacin yana ta hararen mu, amma akwai masu tambaya aure. A wannan bawan Allah ya ce, Malam Allah ƙara lafiya da Allah ina neman ƙarin haske akan auren mai suna Adam da Asiya.
To, auren Adam da Asiya auren uku ne. Kuma aure ne wanda yake ko ya yi kuɗi sai ya talauce saboda kamar misali, ruwa ne kake so wai ya zauna sai kake zuba shi a rariya. Kana so wai ka dawo gobe ka ɗiba ka sha. Ka ga ba zai zauna ba. Ruwan zai shiga. To wani auren ukun kala uku ne. Muna da Nahisi, muna da Sa'idi, muna da Mutajizi. Kamar wancan bakwai ma da muyi maganansa a baya kala uku ne. Yauwa akwai bakwan da ba a samun wancan alkhairan da yawa duka. Akwai tsaka-tsaki, akwai mai yawa, akwai wanda ma baya samuwa da yawa. Ɗan kaɗan ne sai mai addu'a.
Allah sarki.
To wannan ukun akwai wanda idan ukun Sa'idi ya ce wani yakan iya yin kuɗi da ita.
Gaskiya ne. Na'am.
Sai dai kawai illa ta fashi da makami da ake fuskanta, hatsari, jinnu.
Ace dai, ace ukun mai haɗari ce.
Ai ukun ko da wai mai kyan ce ko da ma wai ukun da ake kyan ɗan maciji ce.
Allah ya kiyaye. Subhanallah.
Eh, sai dai Allah ya kyauta. Kuma Nahisiyan fa da yawa ukun nan da kake gani ko alƙawari awa mutum sai ai ta wahalar da shi ya ƙi cikuwa. Ko kuma mutum hau ta jefa shi kuɗin mutane su hau kansa yayi gidan yari. Mafi yawanci wanda za ka ga yana da aurensa yayi gidan yari mafi tari auren uku ne.
Allah sarki.
Ko irin taran nan da sauransu ne. Musamman ukun nan tana yawan jefa mutum.
Subhanallah.
Ko mutum neman auren ya sa a gaba kafin ayi auren ibtila'in yau daban na gobe daban.
Wato hau dai abin ba a cewa komai.
Yauwa ai hau ce
Za a yi ta gani wani ya ta tunanin to wai ya abin yake ne nan kuwa bai san cewa sha'ani ne na auratayya ba.
daban daban. Yauwa kuma ga halacci.
A cikinsa.
Kai kai ai macen takan nuna wa namiji halacci da soyayya da iyayenta. Wanda yake halaccin da ke ciki a wannan aure, a halaccin da ke cikin wannan aure, a halaccin da ke cikin wannan aure yakan sa ka ga macen ma wata ba a faɗa da mijin.
Subhanallah.
Dukkan masa biyayya sai ya ji ba zai iya rabuwa da ita ba.
To wai shi ƙarfin soyayya ne da shi ko mene ne?
Yauwa to mu dai ba ma ce a rabu da, ba ma cewa a rabu da mace. Yauwa.
Illa iyaka dai fatan shine inda dama sai a ce a ƙara aure.
Yauwa. Yauwa ba ma,
Wanda ƙarin auren shi ke zuwa da lokuta da dama yake zuwa da matsala ta ita wannan matsala.
Yauwa eh, sai mutum ya ƙara ya samu sa'idan aure ya ƙara ya danganta da sana'arsa. In mai juya kuɗi ne ya samu biyu.
Allah sarki. To Allah sarki.
In mai harkar shura ne ko wanda ya san zai iya yin dafayya ko wane irin sabga ya biya.
To malam, Allah ya saka da alkhairi da lokacin ya ɗan cin mana, amma dai akwai fassarar mafarki wanda ya ce da Allah mai mafarkin mutumin da ya sha ruwan zartsi.
To wanda ya mafarkin ya sha ruwan zantsi to lalle wannan matsaloli ne ko in ce wasu asarori ne.
To ake fuskanta.
Eh, da matsaloli wanda lalle yana da kyau ya dage da addu'a. Eh, shan ruwan zartsi a mafarki matsaloli ne.
Hayya.
Eh, abu ne zai faru mara daɗi.
Shan ruwan daɗi ko a mafarki alkhairai ne.
To.
In sha Allah.
To malam, akwai mai fassara tafin hannu wata baiwa Allah ta to.
To Ita wannan baiwa Allah lallai a mace ce wacce irin mata ne wanda suke duk namijin da ya same su baya so ya rabu da su ba, saboda suna iya riƙe namiji. Suna kula da namiji sosai. Kuma tana daga cikin irin matan da suke shahara. Eh, akwai shahara sosai a al'amurkanta. Kuma irinsu ne matan da muke ta cewa yana da kyau a mace Allah, duk macen da Allah ya ba ta hannu irin nata, to lallai zai ba ta 'ya'ya shahararru.
Allahu Akbar.
Eh, irin wanda suke zama shugaban ƙasa ko gwamna ko manyan sarakuna da irin
Kuma ga su da jin ƙai ko? 'Yan majalisu.
Yauwa, 'yan majalisu da
A ce ɗanta ya fara tun daga ciyaman ita sama, ita sama.
Yauwa, Irin wannan maɗaukaka ko manyan celebrities da ake jin su. Ɗaukaka dai kawai.
Ko attajirai.
Ko attajirai. Yauwa, ko manyan 'yan kasuwa.
Allah sarki.
Eh, lallai kam akwai arziki da alkhairi, sai dai kawai tana ɗan fuskantar lalacewan jari.
Allah sarki.
Eh, shi wannan za ta yi magana sai mu tantance mata kalan sana'anta in sha Allah.
Allah sarki. To masha Allahu. Da fari dai dama mun gabatar muku da irin ayyukan da muke yi a wannan cibiya, kuma lokacin ya ci mana. Duka duka nan za mu ja labulen shirin, sai mun fatan Allah ya sake sada mu a cikin shirin gaba. Za ku sake jin mu da wasu tambayoyin kamar yadda aka saba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.